A yau ma abin da muke ɗauke da shi kenan, amma fa bayan an sha labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma labaran duniyar. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin ma'auni 3.9 ta girgiza 'yan ƙasar Morocco a yau Lahadi, yayin da ma'aikatan ceto suke aikin gano waɗanda ke da rai a cikin ɓaraguzai a cikin garuruwa, sakamakon mummunar girgizar ƙasar da ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 2,000 a daren Juma'ar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.8 ta shafi mutane 3,000, wadda ita ce girgizar ƙasa mafi ƙarfi a cikin ƙarni. Ayyukan ceto suna tafiyar hawainiya, kuma wasu 'yan ƙasar Morocco na ƙorafi a kafafen sada zumunta cewa gwamnatin ƙasar ta ƙi ba da dama ga ƙarin ma'aikatan ceto su shiga ƙasar domin taimakawa. Makwabta na ci gaba da neman mutanen da suka makale a cikin baraguzai da suka gangaro daga tsaunukan Atlas, inda gidajen laka da na siminti da ma na duwatsu suka ruguje. Saurayen masallatai sun kakkare, haka kuma tsohon birnin Marrakesh mai daɗaɗɗen tarihi ya lalace. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar G20 sun kai gaisuwar girmamawa ga Mahatma Gandhi a yau Lahadi a cibiyar tunawa da Raj Ghat da ke Delhi, wadda aka sadaukar ga Gandhi, wanda ya yi gwagwarmayar da ba ta tashi hankali ba wajen 'yantar da India daga mulkin Birtaniya. Shugabannin ƙasashen duniya da ke halartar babban taron G20 na bana na tsawon kwanaki 2 a India sun cimma matsaya jiya Asabar kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Yarjejeniyar ta jiya Asabar dangane da rikicin ta zo da sassauci sosai fiye da wadda aka gudanar a taron shekarar da ta gabata a Bali. A bara ƙungiyar ta G20 ta yi Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, tare da kira ga Rashar da ta janye dakarunta. To sai dai a wannan shekara matsayar ƙungiyar na tattare da ƙarancin Allah wadai da ci gaban kasancewar Rasha a Ukraine. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya zargi Prime Minister ƙasar China da yin kutse a dimokuraɗiyyar Birtaniya, wanda ya ce ba za a lamincewa ba. Hakan na zuwa ne bayan wata jarida ta ruwaito cewa an kama wani mai bincike a majalisar dokokin ƙasar a farkon wannan shekarar bisa zargin yi wa Beijing leƙen asiri. Sunak ya ce ya taɓo batun tare da Premier Li Qiang a lokacin da su biyun suka haɗu a babban taron ƙungiyar G20 na India a yau Lahadi. Ya ce kuma ya bayyana matuƙar damuwarsa. Rundunar 'yan sandan birnin London ta tabbatar da cewa an kama wani mutum mai shekaru 20 da kuma wani mai shekaru 30 a watan Maris a ƙarƙashin dokar sirrin gwamnati. To sai dai ba a kai ga tuhumar ko ɗaya daga cikinsu ba. Jaridar Sunday Times ta rawaito cewa matashin mai bincike ne na majalisar dokoki wanda ya yi aiki tare da manyan 'yan majalisa daga jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya mai mulki.
Manyan jam'iyyun adawa a Najeriya sun yi watsi da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa da ta tabbatar da nasarar shugaba Bola Tinubu, wanda ya lashe zaɓen da ya gudana a ƙarshen watan Fabrairu. Ƙungiyar kare hakkin jama'a a fannin makamashi ta Kodai da ke jamhuriyar Nijar ta sha alwashin maka Najeriya a kotu saboda katsewa Nijar ɗin wutar lantarki da ta yi. A Burkina Faso kuwa, rayukan jami'an tsaro sama da 50 aka rasa yayin gumurzun da suka yi da 'yan ta'adda. A ɓangaren cimaka kuma, Rasha za ta taimaka wa ƙasashen Afirka da hatsin da yawansa ya kai tan miliyan 1 akan farashi mai rahusa. Waɗannan na daga cikin labaran da shirin na wannan makon ya waiwaya. Manyan jam'iyyun adawa a Najeriya sun yi watsi da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ta tabbatar da nasarar Bola Ahmad Tinubu ya samu ta lashe zaɓen da ya gudana a ƙarshen watan Fabrairu. A yayin zaman da ta shafe tsawon sa'o'i fiye da 12, kotun ta kuma wanke Bola Tinubu daga zarge-zargen badakalar kuɗi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma almundahana a takardun karatunsa. Bashir Ibrahim Idris na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai kotun shari'ar zaɓen a ƙarƙashin jagorancin alkali Haruna Tsammani ta bayyana hukuncin watsi da ƙararrakin da jam'iyyun adawar suka gabatar. Kotun, wadda ta wanke hukumar zaɓen Najeriya dangane da ƙin amfani da na'ura wajen aikewa da sakamakon zaɓen, ta ce masu gabatar da ƙararrakin sun ƙararren shaidun da zai sa a soke zaɓen. Inusa Tanko na ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar Labour.
A namu tunanin gaskiya ba su ba 'yan Najeriya adalci ba, kuma mun watsi gaba ɗaya da wannan shari'a da su suka tattara, kuma za mu tattara namu ya mu kai kotun gaban Allah yarda.
Ita ma jam'iyyar PDP ta ce bata yarda ba, kuma za ta ɗaukaka ƙara, kamar yadda sakataren yaɗa labaran ɗan takarar shugaban ƙasar Yusuf Dingyadi ya bayyana.
Mu a ɓangaren jam'iyyar PDP cewa wannan hukunci ya saba mu dalilai, ya saba mu hujjoji da shaidu na tsarin dokar ƙasa da na zaɓe waɗanda aka yi wa hawan kawara a lokacin zaɓen na shugaban ƙasa. Don haka za mu ci gaba da neman haƙoƙi da aka danne akan wannan zaɓe na shugaban ƙasa wanda aka wa mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, har inda ƙarfin mu ya ƙare akan wannan yanayi, kuma wannan ba ja da baya.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, wadda ya bayyana farin cikinsa cikin shagube, ya ce dama zai yi wa Atiku ritaya, kana ya saya masa awaki ya koma kiwo.
Democracy has finally triumphed.
Daga ƙarshe dai dimokuraɗiyya ta yi nasara. A cikin wannan yanayi muryoyinku sun yi tasiri, haka zalika ƙuri'unku. Ko a cikin wannan murna da muke, za mu mutunta juna. Ba za mu yi masa ritaya ba zuwa Dubai. Za mu mayar da shi ne zuwa Fombina. Zan saya mishi awaki da kaji domin ƙarasa kwanakinsa yana kiwo. Amma fa duk wannan a raha ne.
He can spend his days rearing goats and broilers. It's on a joking side.
To sa'o'i bayan hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen ta yanke, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce bai gamsu da hukuncin ba. Saboda haka ya umarci lauyoyinsa da su ruga kotun koli domin ɗaukaka ƙara.
Ban yadda da shari'ar da aka yanke ba, kuma ba wai ina nuna rashin gamsuwa da kotu ba. A'a, amma wannan shari'ar ne ban yarda da ita ba. Za mu ɗaukaka ƙara kamar yadda muka faɗa. Wannan kotun da ta yanke ƙara jiya ita ce na ce ban yarda da yanke ƙaranta ba. Ban ce ban yarda da kotun Najeriya gaba ɗaya ba. Adalci da gaskiya ai shi ne kusa in ce tubalin demokradiyya. Adalci da gaskiya da ba 'yan adam hakkinsu. Mabiya bayana da kuma 'yan jam'iyya na su haƙu shari'a har zuwa kotun koli.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar. To shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar Labour da ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasar na watan Fabrairu, wato Peter Obi, ya yi watsi da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen na ranar Laraba, inda ya ce sai ya dangana da kotun koli. Obi ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya kira a garin Onitsha da ke jihar Anambra.
Presidential Election Petition Court.
Kotu karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yanke hukunci akan ƙararrakin da muka shigar, wanda muke ƙalubalantar sakamakon zaɓe da ya gudana a watan Fabrairun shekara ta 2023, wanda muka daɗe muna zaman jira hukuncin kotu ta yanke a kai. A matsayinmu na waɗanda suka shigar da ƙara a kotu, muna mutunta kotu, amma ba mu amince da wannan hukuncin da kotu ta yanke ba. A matsayina na ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour da kuma sauran 'ya'yan jam'iyyar mu ta Labour, muna Allah wadai da wannan hukuncin. Ya zama lallai mu ƙalubalanci wannan sakamakon. Kuma a shirye muke domin mu ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya ya ba da dama. Ina roƙon 'yan Najeriya magoya bayan jam'iyyar mu da su kwantar da hankalinsu kuma su zauna lafiya.
I implore Nigerians to remain focused, steadfast and peaceful.
Takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar Labour Peter Obi. To yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin jama'a a fannin makamashi Tako Dai da ke jamhuriyar Nijar ta sha alwashin maka Najeriyar a kotu saboda a katsewa Nijar ɗin wutar lantarki da ta yi. Kungiyar ta ce yarjejeniyar samar da hasken wutar lantarkin da ke tsakanin Najeriya da Nijar ba ta shafi ECOWAS ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar ta Kodai Alhaji Mustapha Kadi ya bayyana.
Yarjejeniya a kan makamashi tsakaninmu da Nigeria bai shahi sai yawo ba. Lokacin da muka yi wannan yarjejeniya, sai yawo ma ba a girka ta ba. Kuma shugaban ƙasar Nigeria bai da incin ya taka wannan yarjejeniya bai biya haki ba a jamhuriyar Nijar. Domin a yau ai kun ga a cikin sanawa domin ba huta. Shi makamashi a yau ya zankawa iskan da muke shaidawa, ya zankawa irin ruwa. Komi kake yi yanzu sai an yi aiki da wutar lantarki saboda mahimmancin shi. Wannan matsala rashin huta ya kawo cikas a cikin aikin kamfanuka da dama. Abinda ake iya yi kawa aiki awa 24 bisa 24, yau abin an samu koma baya. Insha da niyyar shiga da kara a gaban koti domin ƙasar Nigeria Ta biya hakkin 'yan Nijar duk hasarar da aka yi, wato Nijeriya za ta biya. Yannan kuma muka yi kira ga sojoji da gwamnatin transition na cewa da a yanzu mu bar dogara bisa wata ƙasa, mu yi kishin kanmu da kanmu.
To yanzu kuma sai batun tsaro, inda a makon da ya gabata sojojin Burkina Faso akalla 17 da kuma 'yan sa kai 36 suka rasa rayukansu yayin gumurzun da suka yi da 'yan ta'adda a arewacin ƙasar.
Sanarwar da gwamnatin ta fitar ta ce 'yan ta'addan sun farwa sojojin ne a ƙauyen Yatenga, inda sojojin ke aikin tabbatar da tsaro, kuwa ba tare da ɓata lokaci ba suka buɗe musu wuta. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa duk da sojojin sun mayar da martani, amma kuma wutar ta yi tsananin da sai da 'yan ta'addan suka hallaka sojoji 17. Burkina Faso ta kasance cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da ayyukan ta'addanci tun shekarar 2015, lokacin da mambobin ƙungiyar kai mummunan hare-hare sassan ƙasar. Bayanai sun nuna cewar hare-hare sun tsananta a ƙasar tun a shekarar da ta gabata. Ikirarin tabbatar da tsaro bayan karɓe iko daga hannun fararen hula. Faransa dai ta daɗe tana gargaɗin cewar matuƙar sojojinta suka fice daga ƙasar, ayyukan ta'addanci zai ci gaba da faɗaɗa. Sai dai duk da hakan sojojin sun gwammaci ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe maimakon ci gaba da alaƙa da Faransa.
An gaishe da ka misali. To har yanzu dai muna kan batun tsaron, inda gungun mahara da ake kyautata zaton mayaƙan 'yan aware ne a Kamaru suka kai hari kan wani ƙauye da ke kudu maso yammacin ƙasar, inda suka riƙa tsare motocin sufuri tare da harbin fasinjojin da ke cikinsu da kuma ƙone ababen hawan. Zainab Ibrahim ce.
Na ƙauyen Moya da ke kudu maso yammacin Jamhuriyar Kamaru suka ce tun da sanyin safiya mayaƙan 'yan awarin suka dira a ƙauyen suka kuma kashe mutane da dama makon da aka buɗe makarantu. Kafofin yada labarai sun bayyana yadda cikin hawaye iyalan wasu daga cikin mutanen da aka kashe ke ɗaukar gawarwakin 'yan uwansu lokacin da wasu mazauna ƙauyen suka kewaye wata mota da ake ƙoƙarin cire wata gawa. Tun a shekarar 2017 'yan awari masu amfani da turancin Ingilishi suka nemi ɓallewa daga Kamaru domin kafa ƙasarsu. Mayaƙan da suka kai mabambantan hare-hare tare da yin garkuwa da mutane baya ga yin kisan gilla a yankunan arewa maso yammaci da kudu maso yammacin ƙasar. Kasancewar makarantun boko ne wurin da mayaƙan suka fi kaiwa hari, ya sa ɓangaren ilimi a ƙasar ta Kamaru ya samu babban koma baya, domin ko a shekarun da suka gabata ta kai har mayaƙan 'yan awaren na tilasawa makarantu rufewa.
To a Uganda kuwa, shugaba Yoweri Museveni ne ya bayyana cewa tun daga watan Disambar shekarar 2021 sojojin ƙasar sun kashe mambobin ƙungiyar 'yan tawayen ADF sama da alaƙa da ƙungiyar IS masu tayar da ƙayar baya.
Ƙungiyar 'yan tawayen da aka fi sani da Allied Democratic Forces ko kuma ADF tana da sansani ne a cikin dazukan makwabciyarta, wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suke kai hare-hare a ƙasashen Congo da Uganda. Da izinin ƙungiyar domin rusa sansanoninsu da kamawa ko kuma kawar da mayakansu. A kwanakin baya ne shugaba Museveni ya bayyana cewa sun yi nasarar kashe mayaƙan 567 tare da kama wasu 50, kazalika sun ƙwace wasu makamai 167 daga hannun 'yan tawayen da suka hada da ƙananan bindigogi da makaman roka. Ƙungiyar dai ta ɗauki alhakin kai munanan hare-hare a ƙasar Uganda da suka ake a wajen wani babban ofishin 'yan sanda da kuma kusa da ginin majalisar dokokin ƙasar a shekarar 2021, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai. Bugu da ƙari, a cikin watan Yunin wannan shekara, wani hari da aka kai yammacin ƙasar ya kashe mutane 42, galibi ɗalibai a wata makaranta. Harin da aka danganta shi da mayaƙan.
To an gaishe da Shamsiya Haruna. To daga batun tsaro kuma sai na sauyin yanayi a Kenya, inda bayan shafe kwanaki a Nairobi, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba shugabannin ƙasashen Afirka suka karkare taro irinsa na farko da suka gudanar kan matsalar ta sauyin yanayi a nahiyar. A ƙarshen taron, shugabannin da abokan hulɗarsu sun cimma matsayar ƙaddamar da gidauniyar neman tara dala biliyan 23 domin samar da nau'ikan makamashi marasa gurɓata yanayi da kuma kira ga manyan ƙasashe da su cika alkawarinsu na bayar da tallafin yakar matsalar sauyin yanayi da ke cutar da ƙasashe marasa ƙarfi. Dr. Musa Yawuri na daga cikin tawagar jami'an da suka wakilci Najeriya a taron na ƙasar Kenya.
Akwai ci gaba akan wannan taron, saboda taro ne wanda ƙasashen Afirka gaba ɗaya shugabanninsu sun zo kuma sun yi alkawali za su yi aiki tare domin rage ɗimaman yanayi, kuma na cewa ƙasashe masu ci gaba za su cika alkawullansu da suka yi ma ƙasashe masu tasowa domin sowa sun samu walwala akan imaman yanayi wanda su ne suke jawo shi. Mu ƙasashenmu na Afirka muna da kashi 3 ne a cikin kashi 100 na ɗimaman yanayi, kuma muna fata da su cika alkawullansu da suka yi na ba da goyon baya da ba da kuɗaɗe akan taimakawa na ayyuka da za a yi a ƙasashen masu tasowa na kariyar muhalli.
To yanzu kuma sai batun cimaka, inda Rasha ta sanar da cimma yarjejeniya tsakaninta da Turkiyya don aikin fitar da tan miliyan 1 na hatsi ga ƙasashen Afirka akan farashi mai rahusa, aikin da zai gudana da tallafin Qatar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Rasha Alexander Grushko ya shaida wa manema labarai cewa nan gaba kaɗan Turkiyya za ta jagoranci aikin fitar da hatsin na Rasha wanda zai gudana bisa tallafin Qatar da ta zuba maƙudan kuɗaɗe don ganin ƙasashen sun samu abincin a rahusa. Rasha dai ta yi iƙirarin cewa ta fice fitar da hatsin ne saboda yadda ƙasashen yammaci suka karkata akalarta zuwa wadda za ta amfani manufofinsu kaɗai, yadda suka ci gaba da kakaba takunkuman hana fitar da hatsi da takin kan Rasha. Tun bayan ficewarta daga waccan yarjejeniya da ta shafe shekara guda tana aiki, Rasha ke ci gaba da farmakar duk wani jirgin dakon kayayyakin abinci da ya ratsa tekun na Black Sea daga Ukraine.
Tobacco na gab da karkarewa, hukumar bunƙasa harkokin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da tashin farashin shinkafa mafi ƙololuwa da aka gani cikin shekaru 15 a watan da ya gabata na Agusta, abinda ta alakanta da matakin Indiya na haramta fitar da shinkafarta zuwa ƙasashen ƙetare a shekarar bana.
A rahoton wata-wata da FAO kan fitar ta ce duniya ta ga mafi kololuwar tsadar shinkafa a watan Agusta wanda ya hauhawa da kashi 9.8, batun da hukumar ke cewa ya biyo bayan matakin mahukuntan Indiya na haramta wa kamfanin Indika fitar da nau'in farar shinkafa ƙasashen ƙetare. FAO ta ce rashin tabbas game da tsawon lokacin da wannan haramci na Indiya zai ɗauka ya tilastawa masu hada-hadar shinkafar sauya kaso mai yawa na yarjejeniyar cinikayyar da ke tsakaninsu da 'yan kasuwa ko kuma dakatar da tallata kayayyakin nasu ko kuma sanya musu farashi. Indiya wadda ke samar da kashi 40 na yawan shinkafar da duniya ke buƙata, a watan Yuli ne ta sanar da haramta fitar da nau'in farar shinkafa zuwa kasuwannin duniya. Wannan haramci na Indiya dai tuni ya ƙasashen Afirka, Turkiyya, Siriya da kuma Pakistan waɗanda dama dukkaninsu ke fama da matsalar hauhawar farashi.
To an gaishe da Azima Bashir Aminu. A yanzu kuma sai batun muhalli, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin tan biliyan 6 na rairayi da sauran baraguzan duwatsu ake kunan duniya a duk shekara. Tana mai gargaɗin cewa hakan zai iya yin mummunan tasiri ga halittun cikin ruwa da kuma al'ummomin da ke zaune a gabar tekuna. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Da take ƙaddamar da dandalin tattara bayananta akan yasar yashi da buraguzan duwatsu a cikin tekunan duniya, Hukumar Kiyaye Muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wannan al'amari na ɗibar yashi teku na karuwa kuma akwai mummunan sakamako a tattare da hakan. Pascal Peduzzi, wanda shine shugaban cibiyar bincike a hukumar kula da muhallin ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva, ya yi nuni da yadda ayyukan ɗibar yashi da sauransu a tekuna ke shafar muhalli, ɓata hasken ruwa da kuma yadda ƙarar ayyukan ke takura wa halittun ruwa. Sabon dandalin tattara bayanan da ake kira Marine Sand Watch yana amfani da fasahar artificial intelligence wajen bibiyar ayyukan yasar yashi, tabo da baraguzan duwatsu a tekuna da ke faɗin duniya. Peduzzi ya jaddada cewa al'umma sun dogara da yashi a harkar gine-ginen wurare kamar makarantu, asibitoci, hanyoyi, gilashi, na'urar bada wuta ta hasken rana da dai sauransu.
To a makon da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa daftarin farko kan yarjejeniyar da take shirin jagorantar kullawa tsakanin ƙasashen duniya akan kawo ƙarshen matsalar sharar robobin da ke gurɓata muhalli da tekuna da kuma barazana ga lafiyar ɗan adam. Wakilan ƙasashe akalla 175 ne ke tuntuɓar juna.